Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan, kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mu suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fitar da ni waje, a kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah.
Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye.
Ba zan yi baccin ba, kullum kai kake nuna min na yi bacci ne kafin na yi. Ka fa zo ka buɗe ni, wallahi in ka sake raina ya ɓaci. Zan karya ƙofar nan in baka zo ka buɗe ni ba.
To shikenan, ki karya ƙofan.
To wallahi in ko ban karya ƙofa ba sai na yi sanadiyan karyewar ka wallahi. Ka san halina, ka san ɗanyen aiki na wallahi. To shikenan, kar ka zo ka buɗe ɗin ka gani.
Kin ga malama, duk wannan surutun da hayaniyar da kike ba zai sa in buɗe ki ba.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Ka fa buɗe ni fa wallahi. Ka zo ka buɗe ni fa, ina magana ka yi shiru ko?
Kin ga, akwai ban ɗaki da ruwa da komai, in asuba ta yi zan tashe ki sallah.
Dauda, kakka min ɗanyen aiki. Dauda, kakka yadda kai wannan ɗanyen aikin saboda za ka yi ladama, ka san halina.
Asuba ta gari.
To shi kenan, da ni kake zancen. Dauda! Magana nake yi ka yi shiru. Lalle wannan mutumin ya rena ni, ni zai yi wa wannan hau ɗin? Yayi. Wallahi ko tasha haka ta ganni ta banni wallahi saboda yayi mai yayi mai na, amma yau ni zai wa wannan tozarcin.
Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu.
Salamu alaikum. Baba, barka da dare. Alhamdulillah, ai dama yanzu nake kiran wayar ta ta ki shiga. Amma dai lafiya ko? A'a, babu komai baba, sai da safe. Idan ta kunna wayar ta a ce ta kira ni. To, na gode baba, sai da safe.
Ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta.
Gashi ban san Sakina mai suka tattauna da su baba ba. Ba ni ma da tabbas ɗin ko.
Ko an ba shi wani uzuri ko ba a ba shi ba.
Ne ita ce ne ko ba ita ce ba koma.
Unguwa kuma har da kwana? A 'yan kwanaki kaɗan da aure?
Sai an gane ranar da sirka za a ato ne.
Kai, akwai ƙura.
Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Maisa. Wai me ke damun ki haka?
Na fa faɗa maka babu abin da yake damuna.
Kamar ya babu abin da yake damun ki? Ai labarin zuciya a tambayi fuska.
Ni dai na ce maka babu abin da yake damuna, sai dai kawai ina neman alfarma a wajenka. Gobe idan Allah ya kai mu ina sai in je gida, kuma idan na je ni a can nake so in kwana.
To ai wannan ba matsala ba ce. Amma dai ina jin da wannan yarinya za ku tafi ko?
Eh to, na ga dai ita wasu nan ai bata daɗe da zuwa gidan ba. Ina ga ba sai na je da ita ba.
Kina nufin kenan ita kaɗai za ki bari a gidan?
To ba damuwa, sai in duba, bari dai Allah da ya kai mu goben sai mu ga yadda ya kamata a yi.
Shikenan.
Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye matar mutum biyu, ayye ga matar mutum biyu.
Hello sir. Lafiya alhamdulillah sir. Eh tabbas haka ne sir, na karɓa. Amma sai dai har yanzu ba mu zauna da barista din ba. Insha Allah za mu zauna mu bibiya sosai ranka shi daɗe. Zuwa gobe zan sanar da kai sa yadda muke da shi insha Allah sa. Ok, na gode sa. Na gode.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD. Sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Minna da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yame. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa Wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙara Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Idan ya faɗa mana, takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Ayye, matar mutum biyu.
Ni za ka kulle tun daren jiya? Ka zo ka buɗe ni kuma ka tsaya kana ta wani abu daban? Ka zo ka buɗe ni kuma ina magana ka yi shiru? Wallahi za ka san ka kulle ni, za ka ga abin da zan maka, sai ka kwammace kiɗa da karatu wallahi. Ka kulle ni ka ajiye ni ka ce 'yar prison? Duk wayannan abubuwan da kake ba laifinka ba ne, laifina ne, amma na san me zan yi. Na san maganinka. Kuma kar ka zo ka buɗe ka gani. Dauda! Ka buɗe kuma? Dauda, ka kurmance ne? Ni za ka rufe kamar 'yar prison?
Alaikum salam Faruk, da fatan kana lafiya. Masha Allah. An ba damuwa, ina son mu haɗu da kai ko after Magrib ne insha Allah. Na gode sosai. Na gode Faruk. Na gode. Eh, ka zo gidana kawai, ba damuwa. Kamar yadda muka haɗu da nan. Ok Faruk, sai na ganka.
Amma sai nake ganin kamar zai yi wuya ku dawo yau fa.
Barista kenan. Maganar jirgi fa ake ma, ba maganar mota ba.
Ba wai batun zuwa ko dawowa nake ba, maganar abubuwan da za ku tarar a can. Ba maki wasu sabgogin sana ku dawowa yau.
To ni wace sabga ce za ta kai ni in ba wannan ba? Kuma na san dai duk wuya zuwa magariba an kammala tattaunawa, kaga zan taho.
Haka ne.
Kuma sannan ma ni ai dole in dawo. Saboda ko gaya da Rumaisa fa wannan tafiyar ban yi ba.
A'a, garin ya kuma?
Ka san bakatatan tafiyar ta zo min jiya. Kuma bayan na koma gida da daddare ban same ta ba. Hasali ma bata kwana a gida ba.
Ba a gida kuma ta kwana ba? Me yake faruwa?
Ni ma dai abin ya tayar min da hankali sosai. Sai can cikin dare sannan mahaifinta ya kira ni yake bani uzuri.
Amma ina ganin ba shi ya kamata ya baka uzuri ba a matsayinta na matarka. Kai ne ya kamata a ce ka san inda ta tafi.
Haka ne, duk da dai uzurin nasa ba karɓaɓɓe ba ne, to amma tunda magana ce ta iyaye, kaga maganarsu tana sama da tamu.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta.
Amin summa amin. Yanzu dai mu duba fayil ɗin nan na Alhaji kafin ya zo ko?
Okay.
Na duba wannan.
Inna lillahi, Rumaisa miss call 17. Lalle akwai matsala. Amma wallahi Dauda ya cuce ni. Yanzu
Kani da Allah kin karya?
Na ci kosai a nan da na zo.
Ok, to ai ba karyawa ba ce, irin karin da na tadda ke nan kina ya cikin mota. Irin shi shine mai daɗi.
To ba irin shi ba ne. Kosai ne kuma mu bakwai muka ci.
Ba kosai ba, wannan shinkafar da wannan kazar mai maikon nan wacce take dan motsa ɗin nan. Malam ya gari ta lafiya da karɓi wannan ka sa a mota. Madalla.
Nan sa ta nan kai su ga zagaya
Eh, to madalla.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne?
Hakan yana nufin Faruk har ya fita kenan? Bari na kira wayar shi. Kai, amma kuma bai kamata na kunna wayata ba har sai na samu Sakina ta sanar da ni halin da ake ciki. Lalle wannan shi ake kira gaba kura baya damusa. Amma dai babu komai, na san me ya kamata na yi.
Amma sai nake ganin barista kamar wannan kes ɗin babu wani rikitarwa ba a ciki.
Ni ma na fahimci hakan, amma kuma sai nake ganin kamar duk yadda muka fahimci kes ɗin, sai nake ganin kamar ɗaya ɓangaren su ba haka za su fahimce shi ba.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce Ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu, za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamai, Tawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan atamfa da shadda. Gidan leshi har Kamfala.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan lafaya da gele.
Shehu ɗan ƙwarai, gida na material.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ka zo mu je. Gida na shadda, leshi, akwai gele. Material Kamfala atamfa ma. Akwai rahusa, kayan muna da sauƙi.
Batu na kaya ba za a kai mu ba. Shehu ɗan ƙwarai ba za a fi mu ba. Dan mun ɗaga tuta mu ne akan gaba. Mun yi gaba.
So lafiya? Da na ganki haka a firgice.
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min, duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifin ki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi, kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Hau jirgi kai tafiya ba, ba sai ka hau mota kai wahala ba, ba sai an yi kwanaki an ta jira ba, ga sauƙi sauƙi ko sani ba.
'Yan mata.
Kan bala'i. Yara ta ci gida.
Tun daga baya na gano ki ai.
Material Kamfala atamfa ma. Akwai rahusa.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Ayye, matar mutum biyu.
Ba matsala, idan har ka bi hujjojin da muka tsara a tsare, ina ganin insha Allah za mu yi nasara.
Ok. Shi yasa na so a ce fa muna tare da kai yau.
Kar ka damu, na tabbatar za ka yi abin da ya dace. Ni ma idan na je muka gana da minista, zan yi ƙoƙari na ga cewar kes ɗin nan ya zo hannunmu.
To, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora.
Amin summa amin. Hello, salamu alaikum, ranka ya daɗe. Eh, na gama shiryawa. Ok, to ga nan zuwa. Ka ji har ma sun ƙaraso.
Ok. To ai ya kamata ka hanzarta.
Allah ko? To ba matsala. Ga wannan ɗin. Bara in je.
To shi Ba damuwa.
Sai mun yi magana kenan.
Daga ganinki alamu ya nuna cewa kina cikin damuwa. Amma dai kuma menene, ki kwantar da hankalinki domin na san cewa kin yi iyakacin ƙoƙarinki don ganin cewar asiri na yaro.
Har yanzu asirinki a rufe yake.
Ban gane asiri na a rufe yake ba. Kar fa ki manta, jiya ban kwana a gidan Faruk ba. Sannan kuma ban ba shi dama mun yi waya da shi ba. Kin ga kenan dole akwai matsala, dole sai na je masa da ƙwaƙƙwarar hujja.
Na faɗa miki cewa har yanzu asirinki a rufe yake. Dan jiya na haɗu da baba, Na faɗa mishi cewa lalle ya kira Faruk a waya ya sanar mishi cewa uzuri ya kama ki a gida kuma za ki kwana.
Kina nufin kenan ya kira baban kuma baban ya yarda da uzurin da ya bashi?
Eh, ban san wani irin uzuri ya bashi ba, amma dai na san komai kankantan uzurin ba shi da wani zaɓi face kawai ya karɓa.
Kai, alhamdulillah, wallahi da baki ɗaya hankali na a tashe yake, amma yanzu na samu nutsuwa. Sai dai fa alamu sun nuna min da kamar dai still kina cikin wata matsalar ko damuwa.
Ke dai asirinki a rufe ki, ni kuma nawa yana shirin tonuwa.
Ban fahimce ki ba. Ta yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin ki ce min Dauda aure zai ƙara kenan?
Ina jin ka, barista.
Ka san na yi maka bayani haka ne, wani babban al'amari ne ya taso. Ka san na yi maka bayani akan kes ɗin da Barista Faruk ya karɓa a hannun minista?
To ni menene ya shafe ni da kes ɗin da Barista Faruk ya karɓa kuma a wurin minista?
Ka san idan Barista Faruk ya ajiye wannan kes ɗin da yake kai yanzu, na tabbata babu shakka kes ɗin nan hannuna zai dawo.
To ni me ya dame ni in kes ɗin ya dawo hannunka?
Na ga kamar ku ne kuke son ku ga faɗuwar Barista Faruk wanwar a ƙasa.
Eh, a baya kenan. Yanzu ba ma buƙatar hakan. Kuma wancan lokacin idan muna buƙatar abu, mu ne muke kiran ka mu ce ka zo kai mana. Ba kai ne kake bin mu ba ka ce mu zo mu yi. Saboda haka idan wani abin ya taso, mu ne za mu neme ka, ba kai za ka zo ka samu mu ka ce mu zo mu yi abu ba. Ka gane ai?
Na gane.
Ai wallahi bai ga komai ba ma daga cikin rashin mutuncin da na tanadar masa, matuƙar bai janye wannan magana auren ba.
To me zaki masa kenan, Sakina?
Zan koma wajen malamina saboda ya sabanta min aikin nan na Dauda. Kin ga daga nan zan samu damar da zan azabtar da shi matuƙar azaba.
Hai, tabbas dai akwai matsala a wani wajen. Haka kawai lokaci ɗaya duk al'amura sun bi sun dagule mana haka?
Babu komai, za mu shawo kan al'amarin. Shi kuma Dauda da ni yake zancen. Yanzu dai ɗau wayar ki kira Faruk.
Okay.
Mata kenan. Su fa inda suka fara kiran waya, in ba daga aka yi ba za a samu lafiya ba.
Kin ga ina ta kiran shi fa baya ɗaukan waya.
To ki sake kiran shi mana.
Babu takura ba, har sai an daga. Da loran ki shi daɗe, wallahi ɗan je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru kuma?
Alhaji Umar.
Menene yake faruwa ne?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan Ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
Shin ma'aikacin gidan rediyo ne kai da kake buƙatar shirinka ya ƙara nisa kuma saƙon isa ga kunnuwan masu saurare fiye da da? Ina 'yan uwana mawaƙa da suke buƙatar waƙoƙinsu ya zaga ko'ina a faɗin duniya? Ina iyayena da sauran al'umma ma'abota sauraron wa'azi da kuma karatuttuka na mabambanta malaman addini? Ina mai ƙara tallata muku manhajar Dystonia, domin ita ce kaɗai manhajar da za ka rijista da su kuma su buɗe muku asusun biyan ladan aikin da kuka ɗaura da su a nan take. Ku yi gaggawan sauke manhajar Dystonia a wayoyinku na hannu a Play Store ko kuma Apple Store, domin suna samar da abin da ake so.
Download your Dystonia from your Play Store or Apple Phone. Register it and start enjoying it.
Download your Gistonia from Play Store or Apple Store. Register it and start enjoying it.
Wane ne ya shiga cikin masifa, ya rasa yadda zai yi, ya ɗaga kadararsa, yake son a bashi kuɗinta, ni in samu in biya shi ita, domin ni in amfana in samu, shi kuma ya rasa?
Ya kamata ka fito ka fahimtar da mu yadda za mu gane abin da kake nufi domin ka fidda mu daga cikin duhun nan.
To kawai ki bar wannan magana.
Ai ko idan baka da kwakwarar hujja, to tabbas ko Zainab za ta ci gaba da sauraron sa.
A'a ina. Duk abin da kake so ni ma ina son shi. Duk abin da baka so ni ma bana son shi.
Kai ka shiga tsakaninsu da ita ka raba su.
Matsala kan ai akwai ta. Sai dai wata ta ƙara ƙaru.
A story of two souls that arrange their future life together, but clash with royal son of their town along the way. How the chief is think, find out in Mu'amala.
Kana da kima da kuma kwarjini a cikin wannan garin, kuma na san hakan ya samo asali ne daga mahaifinka mai gari.
Malam, nan fa gidanmu ne, kai tsaye da ku shigo mutane gida.
Wannan umarni mai gari ne. Kana ganin suka faɗo mutane cikin gida.
Abin da muka ke ta haddi ne.
Ka cire wannan abin daga zuciyanka tun wuri, kar ka yadda mahaifinka ya sani.
To ai da kin taimaka kin gaya mun, idan matsalar karama ce sai na yi ƙoƙari na magance ta.
Ba za ka taɓa iya magance ta ba, domin ni ma da na haife ka ban iya magance ta ba, ballanta na kai.
Abin da matan garin nan suke ta nema kenan sun rasa, amma ke sai kika same shi cikin sauƙi.
Kana ganin wannan ba zai kawo mana gagarumin matsala ba?
Amma dai da kai bana buƙatar ki ƙara kula shi, kuma bana buƙatar wata tambaya daga gare ki.
S Clever Film Productions brings you another brain cracker, Mu'amala, Mu'amala.
Me kike yi anan?
Ba ita ya kamata ka tambaya ba, ni ya kamata ka tambaya domin ni ne na tsaye da ita.
Ta gaya maka ba ta son ka, ya kamata ka fita daga sabgarta.
Da kai da ita da iyayen kuran katakaf a ƙarƙashin mulkin sa kuke.
Idan ka sake ka ƙara gaya mu wannan magana, wallahi sai na cire maka makogwaro.
Saboda baka da mutunci, cika shi.
Ina ganin kimar ka.
To ko ni ma zaka ci kwalata ne? Nace ko ni ma zaka ci kwalata ne?
Wanda ya bada umarni Nura Mustapha Waye, Mu'amala.
Babana ya taɓa aikata wani abun kunya a wannan garin.
Kai shiru da wannan magana sha sha sha.
Wallahi ba zan bar wannan matsalar ba.
Mu'amala duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
A YouTube channel ɗinmu mai suna S.